أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وآل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To yau sharhi ma kai karatun mu insha Allah zai kasance a cikin duk gaba ɗaya sharhi ne na karatun da muka yi baya. A karatun da muka yi baya mun karanta da tarjaman wani fakara dogo akan al'amarin mutuwa, wanda ya fara da subhanaka khaliqan wa ma'buda a huɗu ba ta 108. To kuma mun kare a inda yake cewa fa aslamuhu fihi ila amalihi wa anqata'u an zawrati. Wannan mun karanta, mun yi tarjuma insha Allah. Kuma ina jin fassarar da muka yi masa ba laifi da shi, har da ma dan bayani. In muka sake bi da ɗaiɗaiɗaiɗai zai mana tsawo. Wannan ɓangare na huɗu ba na Amirul Mu'minin gargaɗi ne ga masu taurin kai da saƙo da zunubai da ruɗu da ana gudar da su daga karkata ya zuwa ga duniya da ƙawanta da abin da ke cikinta. Ana tunatar da su abin da zai sauka masu na magagin mutuwa da takaicin dama ta ƙare. Mutum ya ga daman da aka bashi dama ɗin takaitatta ce kuma ta zo ta wuce. A cikin abin da yake cewa, akwai inda yake cewa ijtama'at alaihi sakratul mauti wa hasratul fauti fa fatarat laha atrafuhum mutaghayyirat laha aw alwanuhum. Ainihin sakaratul maut muka ce mishi magagin mutuwa, maganiya da mutum lokacin da mutuwa ke ɗiban mutum yake jin jiki da takaicin ranan, takaicin rabuwa da dama. Mutum ba yana takaicin ya rabu da daɗin duniya ba ne, hasha, da lokacin yana takaicin daman da aka ba shi ta ƙare, yana fatan ina ma da za a ƙyale shi dun yanzu ya canza hali, amma kuma an gama. Nan yana cewa Imam Al-Ghazali yana cewa ainihin ka sani cewa raɗaɗin mutuwa da magaginta, kamar yadda muka ce baganiyanta, ba wanda ke iya fahimtar ta hakikaninta in ban da wanda ya ɗanɗane ta. Ka ko in haka nan ne, ba wani wanda zai baka labarin mutuwa ke, sai mutum ya ji a jikinsa yake iya ji. Duk wanda bai ɗanɗani mutuwa ba, to ba zai gada da in aka kiyasta mashi da raɗaɗoɗi ba wanda ya riska, kamar a ce mashi raɗaɗin da shi ya sani, kamar na ƙunan wuta ko na harbin kunama ko na wani irin nau'in azaba dai da mutum ya sani, to ba za a kiyasta shi da raɗaɗin mutuwa ba. To wannan kiyasin da aka yi, da aka ce kowane gaba, bayan wannan shi wannan kiyasi ne, kowace gaba wanda babu ruhi a jikinsa baya jin raɗaɗi. To wannan maganar na Gazali yayi da ɗan tsawo, yana magana dangane da magagin mutuwa, wanda ba zan karanto mana wannan ba. A cikin Kafi da isnadinsa daga Zurara daga Abi Ja'far alaihi salam yana cewa alhayatu wal maut khalqani min khalqillah, fa idza ja'a al maut fa dakhala Fil insani lam yadkhul fi shay'in illa wa kharaja minhu al-hayat, kamar yadda yake cewa sun a cikin maganan na ji maganar cewa sun mazdada al-maut fihim wuluja fahila baina ahadihim wa baina mantiqihi. Wato an nuna mutuwar na shiga cikin jikinsa ne a hankali a hankali a hankali a hankali kowace gaba. To wannan da ya ce wannan hadisi na cewa rayuwa da mutuwa duk halittu ne biyu na halittar Allah. Idan mutuwa ta shiga cikin jiki, ya shiga jikin mutum, to zai zama babu rai a wurin. Wato duk inda mutuwa ta shiga sai zama rai ya fita. Saboda haka ana gaba ɗayan jikin mutum ne rai yake. Ko da ke muka akan yi kinaya da rai a ga zuciya, amma duk jikin mutum rai yake. To kuma gaba ɗaya shi rai ɗin saje yake da jiki. Bilasa ma shi ma rai jiki ne, sai dai ba wani wanda ya san haƙiƙanin rai, illa iyaka mun san jiki ne saje kuma yake da jikin mai rai. Kuma ba wata abaci mutuwa ba illa raba rai da gangan jiki. To rai ɗin nan ya yake? Ya gudana ne a jiki. Saboda haka duk inda a yayin da ake cire rai, za a ciro shi daga kowace gaba na jiki sai ya ji fitar ran. To dangane da wannan gaba ɗayan sharhin wannan batun mutuwa ne na ce muku akwai wasu ruwayoyi wanda ba laifi idan muka karanto su, ba su a cikin karatunku. Na farko a cikin Kafi daga Ali bin Ibrahim daga Amr bin Usman, gashi nan gashin isnadi har ya zuwa Abi Ja'far alaihi salam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce Jibril ya gaya mini, ya ba labarin cewa wani mala'iki cikin mala'ikun Allah yana da matsayi babba a wajen Allah ta'ala. Nan ya ce fata'attaba alaihi, ta'attaba alaihi, ta'attub mai wala Allah, don an ce su mala'iku ba su zunubi, amma nan an ce ta'attaba ya biɗi tuba ke. Sai aka saukar da shi daga sama zuwa ƙasa, sai ya zo wajen Idris. Ta'attaba dai aka ce ta'attaba shi mala'ika. Sai zo wajen Idris alaihi salam ya ce da shi kana da matsayi wajen Allah ta'ala, nema mini ceto wajen Ubangijinka. Sai Idris alaihi salam ya salla kwana uku, darare uku ba yankewa, ya kuma azumi yinnansu, dararen yinnan duk yana azumi, dararen kuma duk yana sallah ba tare da iftar ba. Wato kwana uku a jere kenan yana azumi ba tare da iftar ba, ba cin abinci kenan a jere, bai ci abinci ba kwana uku kenan, dare da rana. Sannan ya biɗi a lokacin sahur ya roƙi Allah ya amsuwan addu'an wannan mala'iki. Sai mala'ikin ya ce to gashi an baka abin da ka roƙa, gashi an saka mini fuka-fuki na, yanzu ina iya tashi. Sai wa lokacin da mala'ikan ya sauka ba iya tashi. To ina son ni kuma in saka maka da abin da kai mini, ka biɗi wata buƙata bai kai kuma kake so maka. Sai ya ce ka nuna mani mala'ikin mutuwa, ko na gan shi in sami unsi da shi. Wato in na gan shi kaga na riga na san shi kenan, ran da duk ya zo na san mun saba dama, in ya zo karɓar mutuwa ba sabon bai zama ba kora ba kenan. To sai mala'ikin ya shimfiɗa masa fuffukensa ya ce hau. Sai ya hau sama yana neman mala'ikin mutuwa. Sai aka ce mashi hau sama dai, har ya je da shi sama ta huɗu, ta biyar. Sannan sai ce ya mala'ikin mutuwa, ya na ganka kamar ranka a ɓace? Ya ce abin mamaki aka gamani, an umarce ni in ɗauki ran Wani ba adami, amma ce an ce in ɗauki ransa ne tsakanin sama ta huɗu da sama ta biyar. To shi ne duk na ce to ai ko ina zan ga ɗan adam tsakanin sama da ta huɗu da ta biyar. Da Idris ya ja kanin sai surmiyo daga fuffuken mala'ika ɗin, sai ko nan take shi mala'ikan mutuwa ɗin sai ya ɗauki ransa. Shi ne Allah ta'ala ki shawara fa anahu makanan aliya. To wannan shi kuma shi ma irin wannan da yake ruwayoyin na da yawa, ni ban san wanne ne zan ɗauko muku, wanne zan bai ba ne zan bari ba. Shigen irin wannan akwai shi kissa shi ma shigen irin wannan da aka ce wani a fadan Suleiman alayhi salam, shi ma yana zaune sai ya ga wani ya shigo ya ko firgita shi, ya firgita haka sai ya ga wannan yana ta dube-dube, yana ta dube-dube, sai ya fita. To sai shi wannan mutumin ya ce ma Annabi Suleiman, wannan wane ne ya shigo? Ni na ji tsoronsa, sai na gan shi na firgita sosai. Ya ce ka gan shi ne? Alhali ba wanda ya gan shi sai Suleiman. Ya ce ka gan shi ne? Ya ce ina ya gan shi. Ya ce to ai mala'ikan mutuwa ne. Ya ce na ga yana kallo na ne kamar yana wani iri haka. Ya ce to ina na ji tsoron wani, na ji tsoron ko za ka kai ni wani wuri mai nisa ne, India ko kuma Sin. To shi ma sai aka ce sai da yake shi Annabi Sulaiman yana da iko da iska, sai ya umarci iska ta tafi da shi India. Kaga ya huta ke. Sai ga mala'ikan mutuwan ya dawo, ya duba ya sake duba, sai shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wai menene? Ya ce to ban Alhaji ni an shi man ɗauki ran mutum ne a India, na zo nan kuma na gan shi a nan, shi ne ke ta mamaki, ni kuma a India aka ce ɗauki ransa. Sai ce Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ko na tura shi inda ya ce haba, na sa sai ya tafi can ya ɗauki ransa. To ka gani, kaga ke kaga wani abu ne zaunanne kenan wanda yake ainihin la mahalata ba a tsere ma mutuwa. Nan ya kawo an sura ya ce faɗakarwa. Gazali ya roto, ya ce an roto daga Makhul daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce da a ce gashi ɗaya na gashin mutuwa za a sa a tsakanin sammai da ƙasa, da duk ma'abotanta sun mace da izinin Allah. Domin kowane gashi na mutuwa, kowane gashi, wala anna fi kulli sha'ratin al-maut, domin ko a kowane gashi akwai mutuwa, kuma mutuwa ba ta fadawa akan wani abu face ya mutu. Wato kenan mutuwa na bi har da gashi kenan, ba muna batun jiki ba, to har da gashi. Tun muna ganin gashi da kamar kumbabi kamar ba rai a ciki, amma mutuwa na bi saboda akwai rai. Aka kuma ce har wala an rawaito cewa da za a ce ɗigo ɗaya na raɗaɗin mutuwa za a jefa masu duwatsun duniya da sun narke duk cikinsu. Kuma har da ya ce aini an rawaito Annabi sallallahu alaihi wa ce bawa yakan ji mutuwa na shi, yana gamuwa da bakin cikin mutuwa da magagin mutuwa, har ta takan kai mu wato ainihin gaɓuɓɓansa suna ma juna ban kwana. Wato in ana cirar rai a kowane gaba ke, kowane gaba ainihin sai ban kwana da ɗaya, don ana ciran mutuwa a hankali a hankali. Ya ce alaika salam tufaruqu ne wa ufaruquka ila yawmil qiyamah. Wannan shi kuma cikin Kafi da isnadinsa daga Jabir ya ce Ali bin al-Husayn alaihi assalam ya ce ba mu sani ya za mu yi da mutane ba, idan muka ba su labarin abin da muka ji daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sai su yi dariya, in kuma ba mu musu magana mu ba abu kuma ba za su ji ba su ji.
Sai Damuratu bin Ma'bad, sunan wani mutum, sai ya ce gaya mana, ya ce kun san abinda maƙin Allah ke faɗa in an ɗora shi a gadonsa? Muka ce ba mu sani ba. Ya ce in ya ka riƙa cewa ne ga wanda suke ɗaukan shi, ba ku ji ne? Ni ina kukan, ina kai ƙara ya zuwa gare ku na maƙiyin Allah wanda ya yaudare ni, yanzu ya yashe ni. Ina kawo kuka gare ku na ƴan uwa da na iwantaka da su suka taɓar da ni. Ina kawo muku kukan yara da na kiyaye su, yau kuma suka yashe ni. Ina muku kukan gidan da na sarrafa dukiya mai yawa domin gyara shi, gashi kuma wani ne zai zauna ba ni ba. Saboda ku yi mani a hankali, ku ji tausayina, kar ku gaggauta da ni. Sai Damura shi wannan Namr bin Ma'bad ya ce ya Abal Hasan, ya ce ma Imam Ali bin Hussein, ya Abal Hasan, in har mutumin da ya mutu yana magana da irin wannan maganar da kace, ai mutanen da suke ɗauke da shi abin zai musu wahala, ba su iya ɗaukar shi ba. Wato kamar yana musantawa, ya za a yi haka? Sai Ali bin Hussein alaihi wasallam ya ce da shi, Allahumma in kana zamurata haza'a min hadith rasulika fa khudhu akhadha asafa. Wajen subhanallah, ya mashi mona abu. Ya ce idan zamura ya yi istiza'i da zancen manzanka ne, to ka kama shi kamun fushi. Wato abin da shi Ali bin Hussein, Imam Zainul Abidin ne, Imam Sajjad ke ne yake cewa shine ba mu san da za mu yi da mutane ba, mun ga musu zancen annabi za su ce ba haka ba, su istihza'i. In kun mun yi shiru ba mu ga musu ba, kun ba za su sani. Sai wannan zamana ya ce ga mana, to na ga mishi abinda wani mamaci ke faɗi in an ɗauke shi. Sai ce haka ne, ai sai masu ɗaukan shi sai ya su da shi. Na'am, yana magana amma ba su ji yawa ba. To sai shi kuma sai ya ce masa, to in abinda zamura ya ce na istihza'i da in zamura ya istihza'i da abin da can manzon ka ne, Allah ka kama shi kama mushi. Ya zauna kwana 40 sannan ya mutu. Wani maulana sai ya zo bayan da aka bizne shi, Ali bin Hussein alaihi wasallam ya zo ya zauna gare shi, ya ce da shi, daga ina ka zo ne? Ya ce daga janazan zamura ne. Daga janazan zamura, wato ya rasu an bizne shi. Na sanya fuska ta gare shi yayin da aka bizne shi, sai na ji sauti, wallahi ina iya ganewa kamar na san sautin, kamar mai rai yana sautin mai rai yana cewa wai haka ya zamura bin Ma'bad, al yawma hadaraka kullu khalil wa sara masiruka ila al-jahim, fiha maskanuka wa mabituka wal maqi. Yace na ji wannan murya na cewa kai canka ya zamura, yau masoyinka ya tabar da kai, kuma makomanka ya zo ya koma ya zuwa ga wuta, kuma nan ne mazauninka, nan ne kuma makomanka. Sai Ali bin Hussein alaihi wasallam ya ce as'alullah al-afiya, haja jaza'u man yahzu'u min hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace muna neman, muna roƙon Allah lafiya daga wannan irin gizo. Wannan shine jaza'in wanda ya istihza'i da hadisin Annabi. Wato abin da ake gaya maka dangane da mutuwa, hatta in ka ji shi baƙo ne, kar kai gaggawan cewa ya za a yi hakan ko ba zai yiwu ba, saboda ana baka labarin wata irin haƙiƙa ce ta daban, ba wannan haƙiƙan da kake ciki ba. Wata rayuwa za ka je ta daban, la mahala.
Daga Jabir daga Abi Ja'far alaihi salam ya ce na tambaye shi dangane da faɗin Allah azza wa jalla, wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. Yace ibn Adam ne idan mutuwa ta sauka masa za a ce hal min dabib, wato akwai wakila man raq a cikin daga ciki man raq, wane ne mai magani wanda zai magance wato mutuwa ta zo a ce to akwai mai wudun an ba da fasarori da wannan ɗaya daga cikin fasarori ne man raq, man ɗamina ɗabib, roƙa shi ne, roƙiya shi ne magani, akwai mai magani wanda zai hana shi mutuwa kenan. Akwai kuma fassarar man raq, wane ne zai hau da shi sama. Ya kuma wa zanna annahu al-firaq, ma'ana aiqana bi mufaraqatil ahibba, yanzu ya tabbatar, zanna ya zo da ma'anan tabbatarwa alqur'ani galiba ina kamar yadda ya zo a hadisin Amirul Mu'minin ce an ka ji zan dangane da al'amarin duniya to shine yakan zama zato, amma ga al'amarin lahira ne in ka ji zan sakankan cewa ne. Wa zanna annahu al-firaq, ya tabbatar cewa shikenan tafiya an riga rabuwa ta tabbata ke. Waltafat as-saq bis-saq, duniya da lahira suka ga muke. Ila rabbika yawma idhinil masaq, makora inda da makoma kenan ya zuwa Ubangijinka. Daga Abdullahi bin Sulaim al'amuri daga Abi Abdullah aka iya ce ainihin Isa bin Maryam alaihi assalam ya je kabarin Yahya bin Zakariya alaihi assalam, ya kuma roki Allah ya raya masa shi, sai ya kira shi ya amsa, ya fito daga kabarinsa ya ce me kake nema wajena? Ina so, ya ce ina son ka bani unsi, muna ce mashi unsi, ɗebe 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 haso ake ce mashi da Hausa, ɗebe haso, kamar ka idan kun saba ko kan fira da mutum ka ji daɗin fira da shi, shine akan ce mashi ɗebe haso. Ina son ka ɗebe min haso ne kamar yadda kake a duniya. Sai ce ya Isa, har yanzu ban zafin mutuwa bai kwanta mini ba, kai kuma kana son in ka komar da duniya, kana son in dawo in sake jin raɗaɗin mutuwa ne? Sai ya ƙyale shi ya koma kabarin. To kan bayan ya rasu, wannan annabin Allah ne Zakariya bin Yahaya, ya ce yanzu ina jin fama da raɗaɗin mutuwa, yanzu kuma kana son dawo duniya, ka san sake kuma in ji raɗaɗin ta ne. Wannan ruwayan kuma shi ma daga Ali bin Ibrahim daga babansa da sinadi tiren tiren daga Abi Ja'far alaihi salam ya ce wasu samari daga 'ya'yan sarakunan Bani Isra'ila sun kasance masu yawan ibada, kuma wata rana suka fita suka yi tafiya a cikin ƙasa domin su ɗau darussa. Sai suka wuce wani kabari akan hanya, komai nasa ya zuganye in banda sunansa. Sai suka ce da a ce za mu roƙi Allah ya tada mana mai wannan kabarin, mu tambaye shi yadda ya ji ɗanɗanon mutuwa. Sai suka roƙi Allah. Roƙon da suka yi shine suka ce Allahumma anta ilahuna ya rabbana laysa lana ilahun ghayruk wal badi'u da'im ghayrul ghafil al hayy alladhi la yamut laka fi kulli yawmin sha'an ta'lamu kulla shay'in bighairi ta'lim unshur lana hadha al mayyit bi qudratik. Yace sai wani mutum mai farin kai da gemu ya fito daga kabari yana kakkaɓe makansa turbaya a firgice, yana ɗaga ganinsa ya zuwa sama, kamar ya ce shahisan Basarahu dun shuhus kallon sama na tsoro a firgici kenan, yana ɗan kansa sama. Suka ce da shi, ya ce da su, kai me ya tsaye da ku a kabari na? Suka ce mun kira ka ne duk mu tambaye ka ya kaji ɗanɗanon mutuwa. Sai ce da su, na zauna a kabari na shekara 99, har yanzu raɗaɗin mutuwa bai rabu da ni ba da bakin cikinsa, kuma ɗanɗanon mutuwa ina jin shi a makogoro na. Sai suka ce ran da ka mutu haka haka kake kamar yadda muka ganka da farin kai da farin gemu? Sai ce a na ji kururuwa ne, shi ne na fito ina kakkaɓe ƙura. Na ji kururuwa ne na ɗago, shi ne ainihin lokacin gashin kai yana da gemu na ya zama fari. A cikin littafin da ake ce ma a ƙa'idar Saduk, a ƙa'id na Saduk rahimahullah, ya ce ainihin an ce ma Amirul Mu'minin sifata mana mutuwa. Wani ya ce da shi, abu'in suka ce mashi sifla na maut. Sai Amirul Mu'minin ya ce alayhi salam, ya ce alal khabiri saqattu, kun ko faɗo ma wanda zai iya gaya muku, wanda ya san labarin mutuwa, wanda ya sani ko kuka tambaya. Ya ce ɗayan abubuwa uku ne mutuwa: imma albishir da ni'iman har abada, imma bisharatun bi na'imil abad. Mutuwa imma da albishir ne ga ni'iman har abada, wa imma bisharatun bi azabil abad, ko kuma bi albishir da azaban har abada, wa imma tahwifun wa tahwilun wa amrun mubhamu la yadri min ayyi al-firaq huwa, ko kuma tsoratarwa da firgitarwa da al'amari rufaffe bai san a ina yake ba. Yau kun ga wato wani za a ce mashi albishirin ka lafiya la, wani kuma za a ce masa albishirin ka ka shiga uku, ba uku ba ma, miliyoyi ma. Wani kuma za a ce, wani kuma zai firgita bai san toyoyi ina za a ƙara daga wannan ƙarshen ta, yana cikin aljanna ne ko wuta bai sani. Yace amma waliyuna Awal muti'u li amrina fa huwa al-mubashshir bin na'im al-abad. Amma masoyinmu mai da'a ga al'amarinmu to shine ake masa albishir da ni'ima har abada. Wa amma aduna wal mukhalif li amrina fa huwa al-mubashshir bil azab al-abad. Wan maƙiyinmu mai saba ma al'amarinmu shine ake masa albishir da azaban har abada. Wa amma al-mubhabu amruhu alladhi la yadri ma haluhu fa huwa al-mu'min al-musrif ala nafsi la yadri ma yaqulu ilayhi halu. Amma wanda kuma aka rufe bai san halinsa ba, to shine mumini mai barna ga kansa. Wanda yake mu'mini ana kila wala Allah yana nufin mu'mini anan muwali ne amma kuma mai sabo, wali ne amma ba muɗi ba, tunda ya ce wali na wal muɗi wal amrina, ya yi wali amma gairu muɗi, wanda ya cuci kansa da aikata zunubai ke. To shi ne ainihin musirfu ala nafsi, wanda ya cuci kansa kenan da aikata laifuka, bai san a me zai koma ba. Ya ti labar mubhama makhufa, labari zai zo masa a rufe kuma yana firgice. Thumma lan yashubuhu Allahu azza wa jalla bi a'da'ina. Yau to kaga mage, sannan Allah ba zai hada shi da makiyan mu ba, walakin yukhrijuhu minan nar bi shafa'atin. To kaga muwali kenan gairu muti kenan ko Sannan Allah ta'ala ba zai haɗa shi da maƙiyanmu ba, sannan zai fidda shi wuta da cetonmu. Fa'alamu fa'amalu kai fa'amalu wa atiyu. Saboda haka ku yi aiki ku yi da'a. Wala tattakilu wala tastasgiru uqubatallah. Kar ku wata tattakilu, kar ku ittikali shine kaman ka dogara da aikin kai dai ka aiki ka zano da kuma. Sannan kuma kar ku karanta uquban Allah, kar ku ce wannan ai dan ƙarami ne. Fa inna min al-musrifina man la yalhaqu shafa'atuna illa ba'da azabillahi bi 300,000 sana. To ka ba ka aka ce ai za a sami ceto, za a sami ceto ba shafa'a ba. To Amir mai yake cewa to daga cikin masu barna ga kawo kansu, masu cutan kansu da zunubai, akwai wanda ba zai sami ceton mu ba sai bayan shekara 300,000 a wuta ke. Duk Allah don annabi, shekara nawa ake a nan duniyan nan ne? Nawa ake a duniya? Dubu nawa ake? Ɗari nawa ake? Amma ya cuci kansa da wannan zai shiga wuta. Bayan zai sami ceton ayin mata Ahlul Bait bayan shekara 300,000. Eh, to shekara 300,000. An san wasu akan ce ai akhlas ceto ba wanda ma za mu sami ceto. Na'am, za mu sami ceto, amma ka yadda ka shiga wuta zama a ceto ka. Minti nawa za ka daure ma wuta? Ko da ga gidan daɗi ne aka ce a buɗe shawa na tafasasshen ruwa, minti nawa za ka yi? In aka buɗe shawan tafasasshen ruwa yana zubowa, minti nawa za ka yi ba ka yi tsallaka fice ba? Nan kuma an ce ya ce an tambayi Ali bin al-Husayn bin Abi Ali bin Abi Talib Ali afwan, an tambayi Hassan bin Ali bin Abi Talib alaihi musallam dangane da mutuwa. Mal mautul ladhi jahilu, ya ce mafi girman farin ciki da zai zo ma muminai shine in aka cire su daga gidan an darin nakad kamar nan gidan duniya kenan, gidan wahala, ila darin na'imil abad. Kuma ya ce mafi girman kuma wailu da subur da zai zo makafirai shine aka fitar da su daga jahannama ya zuwa wutan da ba a bice ta. An tambayi har wala an ce ma Ali bin al-Husayn alaihi assalam menene mutuwa? Yace ga mumini kamar cire tufa ne mai dauda, mai kamar cire tufa ne mai dauda da kwarkwata, ko kuma cire maruruwa da kunkumai masu nauyi da musanya mashi da tufafi masu kyau. Ya ce abkhada siya masu ƙanshi. Kuma a kai shi masauki, babban masauki, kamar a cire mutum ne, wato kamar a fito da shi daga cikin aro kenan, an ɗaure shi da sarƙoƙi da tufafi, an sa mashi tufafi masu dauɗa, a cire mashi wannan, a musanya masa. Bayan ya wanka ya sa turare, sa masa tufafi masu kyan gaske, sannan a kai shi masauki, hamshakin masauki da duk kayan alatu. Kinaya da kamar wato mutumin da yake raye a duniya ga mumini kamar yana raye ne cikin wahala, kamar wanda ya sa aka sa mashi tufa mai dauɗa da kwarkwatai, kuma aka ɗaure shi da maruruwa. Shine rayuwar duniya. In mutuwa a wurinsa kamar an raba shi da wahala. To ga kafiri kuwa ya ce kamar cire mashi tufa ne mai Thiyabin fahira, a cire mashi tufafi maɗaukaka masu ni'ima, a kai shi a raba shi da gidan da yake jin daɗin zama a ciki, a sa mashi tufafi masu dauɗa, a kuma ɗaure shi da maruruwa, a kai shi gidan azaba. An tambayi Imam Sadiq, ya aka ce mai sifanta mana mutuwa, ya ce ga mumini kamar turaren da ya fi kowanne ƙanshi wanda ya shaka, wanda zai numfasa saboda jin daɗin ƙanshinsa, kuma da gajiya da raɗaɗi duk su rabu da shi. Ga kafiri kuwa kamar feɗe mesa ne, ya ce kalatsil a ko fiɗa ba feɗe ba, kamar saran mesa, kalatsil a'afi wa lazgil aqarib wa ashir, kamar saran macizai ne da kuma kunamai ya mata haka. Ila da sai aka ce masa to ai wasu suna cewa ai ya ma mutuwa ta fi tsanani fiye da a sa zarto, da zarto na nashir mai manashir, kamar a yanka mutum da zarto ne, ko a kankare shi da makari, sa makari kamar wani abu da ke da abin nan kusofi, a riƙa gurje mutum da shi, ko kuma kwankwatsa mutum da dutse, ko kuma niƙe shi a dutsen niƙa. Wasu na cewa haka, aka ce mashi haka, aka ce wasu na cewa mutuwa kamar a yanka mutum da zarto ne, ko a kankare shi da makarid, a kankare shi da makarid, musamman makarid kamar a ce ga wani dunkulallen abu mai kayawa a jikinsa mai kusoshi, a kankara mutum da shi a sabata, ko kuma a kwankwatsa shi da duwatsu, ko kuma a niƙe shi a dutsen niƙa. Dutsen niƙa irin wanda za a sa dutse a sama dutse a ƙasa, ba irin wanda dutsen niƙan da muka sani a nan ba, irin wanda aka sani akan sa duwatsu manya-manya guda biyu tsakanin su tsaba ya shiga ciki, ana gurza ɗaya kan ɗaya, ana kewaye da shi, to a saka mutum a ciki a niƙe shi kamar ya zama tsaba. To suka ce wasu na cewa kamar haka nan ne. Sai ya ce masu huwa kazalika ala ba'd al-kafirin wal fajiri, ya ce haka ne yake a ba'din wani kafirai da fajiri aka yi. Sai ce ba ku ganin wanda suka ga waɗannan tsanance-tsanance abin ma ya ma fi haka nan kamar yadda abin da kuke sifatawa. Suka ce to yasa me yasa mukan ga wani lokaci kafiri ba mu ga lokacin da ke fitar ransa yana buge-buge haka ba, mukan ga har ma lokaci yana dariya yana magana, mu'mini kuma lokaci mukan ga yana wannan baganniya din. Sai ce alayhi salam, ma kana rahatan lil mu'mini fa huwa min ajli thawabi, wa ma kana min shiddatin fa huwa tamhisuhu min dhunubihi li yaruda ila al-akhirati naqiyan Tehran nadhifa mustahiqan li thawabillahi laysa lahu mani'un duna. In an ga wannan ga mumini, wato ya mutuwa ta zo masa cikin sauƙi, sauƙi aka bashi saboda an gaggauta masa ladansa. In kuma kaga tsanani an yi ne don a tsabtace shi don ya je lahira lafiya. Kuma in ka gani da a kafiri ya zo mutuwa ta zo mashi da sauƙi, to an mashi sakamakon kyawawan ayyukansa ne a nan duniya don ya je lahira ba shi da komai. In kuma ka ga tsanani ga kafiri, to ainihin ba shi da wata hasana a nan duniya ma, ballantana a sauƙaƙe masa mutum. Imam Sadiq alayhi salam har wala ya arwato da gare cewa wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce da shi, ya Rasulullah, ma bali la uhibbul maut. Yace ya Rasulullah, me yasa ba na son mutuwa? Wato shi alan sai ya ga gaskiya dai ba son ya mutu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ce, alaka malu, Qala na'am. Kana da dukiya? Ce na. Qala sallallahu alaihi wa alihi qaddimhu amamaka. Qaddamtahu amamaka, kai tambayan qaddamtahu amamaka. Qaddamtahu amamaka, gabatar da shi ga kan gaba gare, gaba gare ko sama nan garuwa gabato a gaba gare ka, ka kai can. Kana da dukiya, eh, to ka gabatar da shi can, wato ma'ana ka aiki da shi don ka je can ka karɓa. Qala la. Qala sallallahu alaihi wa alihi fa min thumma la tuhibbul maut. Shi yasa ba ka son mutum. Wani mutum ya zo wajen Abi Dharr ya ce da shi rahimahullah, ya ce malana na karhul maut. Qala li annakum amartum ad-dunya wa kharabtum al-akhirah fatakrahuna an tunqalu min imranin ila khirab. Yace me yasa bai wani waje Abu Dharr rahimahullah ya ce me yasa ba ma son mutuwa ne? Yace saboda kun gina duniya ko rusa lahira, saboda ka ba ku son ku bar ginannen gida ku je kango. Kaga da mutum ya gina lahiransa yanzu yana zaune a kango, yana da kamshakin gini a can, ka gani ya ka gani mal zai kosa ma ya tafi. Aka ce da shi to ya kaifa tara qulumina ala Allah, ya gabata mu zuwa ga Allah ta'ala. Yace ammal muhsin fakal ga'ibi yaqdimu ala ahlihi, wa ammal musii'u ka fakal abiqi yaqdimu ala maulahu wa huwa minhu khaif. Yace mai kyautatawa kamar wanda ya tafiya ne ya dawo wajen iyalansa, mai munanawa ko kaman bawan da ya gudu ne ya dawo ma mai gidansa yana jin tsoro. Ila wa kaifa tara haluna inda Allah, ya kake ganin halin mu a wajen Allah? Yace da su iradu amarakum ala kitabillah ta'ala haythu yaqulu innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. Ya kaga halin mu? Yace to ku ka bijiro da aikin ka zuwa ga littafin Allah inda yake cewa innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. To kai kana cikin abrar ne kana cikin fujjar? In ayyukan fajirci kake ka san an riga an ka yanke ma kanka hukunci. In kuma aiki na nagarta kake, masha Allah, innal abrara lafi na'im. Sai wani mutum ce fa aina rahmatullah, to ina rahmar Allah fa? Yace sai kace sai Abu Zar ya ce masa inna rahmatullahi qaribun min al-muhsinin. Kaga rahmar Allah mutlaqan ne ga kowa da kowa, qaribun min al yawa. To akwai wani ruwaya mai tsawo a nan kuma mai darasi mai ɗauke da darasi dangane da al'amarin Salman al-Farisi radiyallahu anhu, da abin da ya ba da labarinsa na magagin mutuwa da tsanance-tsanancen da zai zo bayansa, don ya zama faɗakarwa ga kafararru da tunatarwa ga jahilai. Da yawa ya ce rawa gairu wahidin min asabina, abin da yawa daga cikin malamanmu duk sun roito daga Abi Fudail Zubaidul Milla wa Din Shazan bin Jabra'il bin Ismail bin Abi Talib al-Qummi a juz'i na biyu na littafinsa Kitabul Fada'il, daga Abul Hassan bin Ali bin Muhammad al-Mahdi da isnadinsa sahihi daga Asbagh bin Nabata, ya ce mun kasance tare da Salman al-Farisi lokacin yana amir ɗin Mada'in a zamanin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam.
Wannan ko lokacin Umar bin Khattab ya bashi imara ɗin Mada'in, ya zauna akan imara ɗin har ya zuwa lokacin halifcin Ali bin Abi Talib. To Asbag bin Nabata wanda ya halarci abin nan shahadan Amirul Mu'minin, shi fito mana da wani hadisi ma, don bayan an ce kowa ya watsi, shi sai ya nace a ƙofar Amirul Mu'minin. A Imam Hussein ya zo ce ba an ce maka ka tafi ba? Ya ce eh, to na dai tsaya ne ko wala Allah a bani izini in shiga, ina so ga Amirul Mu'minin. Sai Imam Hassan je tambayi Amirul Mu'minin, sai ya ce mishi shigo, har ya ɗauko wannan mahallin sa. To Asbag bin Nabata sananne ne. To ya ce suna tare da Salman al-Farisi, ya ce sai na je wajensa wata rana a ciwon da ya sana ajali. Ban gushe ba ina ta ziyartar shi har dai ciwo ya tsanani kuma ya sakankance mutuwa ne. Ya ce sai waiwaye zuwa gare ne ce ya Asbag, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ma alƙawarin cewa, ya ce man ya Salman, sai yukallimuka mayyitun idza danat wafatuk. Wanda mamaci zai, wanda ya mutu zai magana da kai idan wafatinka ya kusanto, wato ma'ana kafin ka mutu, gab da mutuwanka, wani matacce zai magana da kai. Manzo Allah ya gama haka. To yanzu ina son in san wafati na ya kusa ko bai kusa ba. Wasu shi Salman Farisi yana cikin mu'ammirin, ya yi shekaru masu yawan gaske. To sai Asbag ya ce to me ka umarce ni ya dan uwana ya Salman, ya Salman ya dan uwana? Ya ce ka fita ka zo mini da gado, irin ma'ana irin makara za mu ce kenan, ko annashi irin wanda ake ɗora matacce, ka shimfiɗa ni a kai kamar yadda ake shimfiɗa matacce, sannan ka ɗauke ni tsakanin huɗu, mutum huɗu, kamar yadda ake ɗaukar matacce, mutane huɗu su riƙe ɓangarorin shi, sannan ka je da ni makabarta. Asbag ya ce hubban wa karama, ya ce na tafi da sauri, ban daɗe ba na zo da gado makara ma'ana, na shimfiɗa shi a kai kamar yadda ake yin shimfiɗa matattu. Sannan na zo da waɗansu wanda suka taimaka min, mu huɗu muka ɗauke shi, muka fuskantar da fuskarsa ya zuwa ƙibla. Yayin da muka kai shi makabarta ke, ya fuskantar da fuskar shi zuwa alƙibla, sai ya kira da ƙarfan murya ya ce assalamu alaikum ya ahla arsatil bala, assalamu alaikum, assalamu alaikum ya mutajibina anid duniya. Sai sallama ga masu wanda suke kwance a kabari, ya ce ya ku waɗanda kuke falalin bala'i wanda aka katange ku daga duniya, ya musallama. Sai ya ji shiru, ba wanda ya ansa masa. Ya sake kira na biyu, ya ce assalamu alaikum ya man ju'ilatil manaya lahum giza, assalamu alaikum ya wa'anda aka sanya mutuwa abincinsu, assalamu alaikum ya man ju'ilatil ardu alaihim giba, ya wanda aka sa muku ƙasa ta zama murfi, assalamu alaikum man alqaw a'malahum fi darid dunya, ya ku inda kuka game da ayyukan ku na duniya, assalamu alaikum ya muntazirina nafhatal ula, ya ku masu sauraron hurin farko, sa'altukum billahi al'azimi wan nabiyil karimi illa ajabani minkum mujib. Na gamar da ku Allah da annabi mai girma, ɗayan ku an sami ni mana. Fa ana Salman al-Farisi maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu qala li ya Salmanu idza danad wafatuka sayukallimuka mayyit.
Qad ishtahaytu an adri danat wafati amla. Wato Salman ya tambaye ce bin manzo Allah ya ga mai ya ce Salmanul Farisi, ni ne Salmanul Farisi maula din Annabi sallallahu alaihi wa alihi, kuma ya ga mini cewa ya ce Salman in wafatin ka ya kusa matacce zai magana da kai, to ina son in sani wafati na ya kusa ko bai kusa ba. Da Salman ya bai gaina maganarsa sai aka ji murya daga cikin kabari yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ahlal bina'i wal fana'i al mashghuluna bi arsati dunya wa ma fiha nahnu lanukalimuka likalamika mustami'un wa lijawabika mustari'un fasal amma badalaka yarhamuka Allah. Shi wannan mai magana ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ku mutanen gidan duniya da gidan karewa wanda kuka shagalta da falalin duniya da abin da ke cikin ta, muna jin magananka kuma za mu ansa maka, tambayi abin da kake so rahimakallah. Sai Salman ya ce ya kai wannan mai magana bayan mutuwa, na gudun kada lokaci kure mai duk magana na da tsawo. Ya kai wannan mai magana bayan mutuwa, ya kai mai magana bayan nadaman kubucewa, kana ciki kai ɗan aljanna ne, kana cikin ɗan aljanna ne ahalin afuwa wanda aka yi ma afuwa, ko ahalin wuta ne da adalcin Allah. Wato ya ce kai mana mai magana bayan hasaratul faut amin ahli jannati bi afwihi, wato kana cikin yan aljanna da afuwansa ne, aw min ahli nar bi adlihi, ko kuma kana cikin yan wuta ne da adalcin Allah. Sai ya ce ya Salman, ni ina da cikin wanda Allah ya yi ma ni'ima da afuwansa da karamansa, ya shigar da shi aljanna da rahamarsa. Sai Salman ya ce masa to yanzu ya kai bawan Allah, sifanta mini mutuwa, ya ka sami mutuwa, me ka samu daga mutuwa, me ka gani, ma ra'aita wa ma ayanta, duk me ka gani. Yace saurara ya Salman, yace wallahi guduma daga gudumomi ko zarto da zartoci, kun san guduma wanda ake dukan ƙarfe a ko dutse a fasa. To ya ce mahalan ya Salman, fa wallahi inna qardan min al maqarid wa nashra min al masal la awanu alayya min gissatin min gissatil maut. Yace wallahi a dandaka ni da guduma ko a yanka ni da zarto yafi man sauƙi daga ainihin wahala ɗaya na wahalar halin mutuwa. To wannan fa kun ji min ahlil jannati wa afu wa afillah. Yace kuma sara 90 da takobi ya fi man sauƙi daga fisgan mutuwa. Sai Salman ya ce me halinka a duniya, ya ka kasance a duniya? Ya ce ka sani ya ni na kasance a gidan duniya ina cikin wanda Allah ya kimsa mini alkhairi da aiki da shi, ina ba da faralloli na salloli na, ina karanta littafin Allah, kuma ina biyayya ga iyayena, kuma ina guje ma haram da abubuwan da Allah ya haramta, kuma ba na zaluntar mutane, kuma ina da daddare ina yan ƙoƙari na na tahajjud, kuma da rana ina neman halal don gudun kar in faɗa ma roƙo. To a halin da nake cikin ina haka nan a cikin rayuwa na cikin jin daɗi da farin ciki, sai na rashin lafiya. Na kasance ina a rashin lafiya na ne kwanaki, sannan muddar rayuwa ta duniya ta kawo ƙarshe, mutuwa ta ta kusa. Sai wani mutum Mai girman jiki, mai firgitarwa ya zo mini, ya tsaya ya fuskance ni. Shi ba ya hau sama ba, shi ba ya sauko ƙasa, sai ya nuna ni da ganinsa. Fa ashara ila basri, ya nuna idona, sai ya makantar da ya nuna jina, sai kuruntar da ni, ya nuna harshe na, sai ya bai bankantar da ni. Haka nan na zama ba na ji, ba na gani, ba na iya magana. A lokacin nan ina kallo iyalai na suka da yan uwana suka shiga kuka. Labari na ya bazu ya zuwa ga yan uwana da makwabtana. Sai na ce da shi, kai kuma kai ne wane wanda ainihin al'amarinsa ya shagaltar da iyalina ya shagaltar ni gabanin iyalina da dukiyana da 'ya'yana, gashi kuma ina firgita da ganinka. Sai ya ce, ni ne mala'ikan mutuwa, na zo in ɗauki ranka ne kuma in cire ka daga gidan duniya zuwa gidan lahira, domin zamanka na duniya ya ƙare, mutuwa ka ta zo. To ina cikin haka nan yana magana da ni, sai wani kuma ya zo min, wayansu mutane biyu suka zo, suna da kyan kama su, kyan ya fi duk irin kyan da na taɓa gani a cikin halittar Allah. Sai ɗayan su ya zauna a dama na, ɗaya ya zauna a haguna. Sai suka ce mini su biyun nan, assalamu alaika ayyuhal abdu wa rahmatullahi wa barakatuh. Qad ji'naka bi kitabika fa khudh al'ana wanzur ma fi. Suka yi sallama gare su biyun nan, suka ce mun zo maka littafin gane, karɓa kaka abin da ke ciki. Sai na ce musu, ku kuma ku ne wane yarhamukumullah, kuma wani littafi ne kuka bani in duba an karanta? Suka ce mu ne mala'ikun nan biyu da muke tare da kai a gidan duniya a kafaɗunka, muna rubuta abin da ke gare ka da abin da ke kanka. To wannan littafin ayyukanka ne. To yayin da na duba littafin kyawun ayyuka na, sai na ji daɗi abin da na gani, na ga abin da ke ciki, ne murna, ne dariya, ne murmushi, ne murna mai tsanani. Da na duba kuma ɓangaren littafin mummunan aiki na yana hannun Atidu, sai abin ya bakanta mare, ya sa ni kuka. Sai suka ce mana su biyu nan, albishirinka, falakal khair. Sai kuma wani mutum ya gabato ya fizgi raina, kowane fizga to ina jin tsananinsa kaman tsayawan sama zuwa ƙasa. Bai tsaye bai bushe ba, yana ta fizga, yana ta fizga ran. Kai ka ce ainihin ya ɗora mana duwatsun duniya ne. Ya shiga fizgar raina tun daga yatsuna, ƙafafuna, yana fitarwa. Kuma lokacin iyalina suna ta kururuwa. Komai ake aikatawa ina iya fahimta. Yayin da kukansu da kururuwansu ya tsananta, suna tausayi na a halin da suka gani. Sai shi mala'ikan da yake karɓan rai ya dube su yana a fusace, yana haba mutane, kuna kukan mene? Ai ba mu zalunce shi ba, da ba mu yi mashi shishigi ba, kuna ta kururuwa kuna kuka. Ai da ku da mu duk bayin Allah ne. Da ɗayan ku aka ce ya aiki irin namu, shi ma ya mana irin abin da aka ce mai muku, shi ma abin da zai mana ke. Ba mu ɗauki ransa ba sai da ajalinsa ya ƙare, mudda ɗin shi ya cika. Wato shi mala'ika yake ga masu, su ba suna ji ba ne shi da, amma dai abin da ke ga masu ke. Za mu kuma kai shi ga sarki ne karimi, Ubangiji karimi, kuma shi kuma mai iko ne kan komai. Ko ku daure Ko ku yi kururuwa, in kun daure shi ku alkhairi, don za ku sami lada, in kuma kun yi kururuwa za ku yi laifi. Kuma ai na dunga dawowa kenan, akwai dadawan da zan dunga, in ji shi mala'ika matakin. Akwai zan ɗauki iyaye da 'ya'ya da jikoki, ina nan tafi. Sannan ya juya da ruhi na, ya ɗauki ruhin na tare da shi. Sai wani mala'ikin kuma ya zo ya karɓa daga hannunsa, ya sa ta a wani tufa kore na hariri, sannan ya ɗaga ta sama, ya je ya sanya ta gaba ga Allah azza wa jalla. Yayin da ruhi na ya kai gaba ga Ubangiji na subhanahu wata'ala, sai Allah ya tambaye ta dangane da ƙarami da babba, ya tambaye ta dangane da sallah da azumi a watan Ramadan da hajji ɗakin Allah da karatun Alkur'ani da zakka da sadakoki da sauran lokutoci da ranaku da ɗa'an iyalai, in ɗa'an iyaye kai, da ya tambaya dangane da kashe rai ba tare da haƙƙi ba, da cin dukiyar maraya, da riba, da zina, da alfasha iri daban-daban, da zaluntan bayi. Wato kamar Allah yana tambaya, ya yi sallah? Ana cewa ya rabu ya yi, ya yi azumin Ramadana, ya cika, yana karanta Alkur'ani, ya yi haji, ya ba da zakka, sadakoki ba, me ya ke sarrafa lokutansa, daransa da ranansa, da'a ga iyaye fa, ya kashe, ya taba kashe wani rai? Ana ya bai taba kashe kowa ba. Ya ci dukiyar maraya, ya ci riba, ya taba zina, ya taba kaza, duk ana faɗa. Ya ce an tambaye na dangane da tahajjud da dare, mutane na bacci, da abin da ya kama da hakan. Sai duk da aka ya gama tambayoyin, sai aka dawo da raina zuwa ƙasa da izinin Allah. To a yayin nan ne fa mai wanka ya zo, ko kun gani, wato tsakanin an ɗauke da shi an sama da shi ke, sai mai wanka ya zo ya shiga tuɓe mai riga, ya shiga gashi, ya shiga wanke ni. Sai na kira shi na ce, billahi alaika, ya kai wannan bawa, ka ji tausayin jikina mai rauni. Duk lokacin da ka juya ni sai na ji zafi. Yace da a ce mai wankan nan yana ya ji maganar da nake, da shi ma ya mutu. Sannan ya zuba min ruwa, ya man wanka uku, ya sa min lakafa ne da tufafi uku, ya mini hanodi. Shine kuma dai guzurin da na fita da shi ya zuwa lahira. Sannan ya cire zobe na a hannuna na dama, ya miƙa ma babban ɗana, ya ce ajaraka Allahu fi abika wa asana lakal ajra wal azab. Sannan ya nannaɗe ni a likkafani, ya kira iyalina da maƙwabtana, ya ce ku zo a yi bankwana. Suka zo suna ku ban kwana da ni. Yayin da suka gama da ban kwana da ni, aka ɗauke ni a makara, anna ake ko sarir ake cewa nan gado na katako. Suka ɗauke ni a kafaɗu huɗu. Ruhi na yana tsakanin fuska na da likkafani na, tana tsaye a makara ɗina, tana cewa ita ruhi, wato kamar ni nake magana ne, ina ce ya ku iyalai na, ya ahli wa auladi, la tar'abbikum ad-dunya. Wato ina ce masu, ya ku ƴaƴana, ya ku iyalai na, kada duniya fa ta wasa da ku kamar yadda ta wasa da ni. Abin da na tattara ɗin nan gashi nan, fa hadha ma jama'atu min hill wa min ghayri hill. Abin da gashi bin da tattara muku da halas da ba halas ba, na jin daɗi da lafiya, to ku ji tsoro dangane da abin da na bar muku. To ban gushe ba haka nan, ina haka nan, sa suka sanya ni domin sallah, suka yi man sallah. Yayin da suka gama su mini sallah, aka ɗauke ni zuwa ga kabari na.
Aka saka ni a ciki, aka ɗaga ruhina tsakanin kafaɗuna da fuska na, aka kusantar da ni a kabari, aka saka ni a rami. Na ga firgici ba babba. Yace ya Salman, ya bawan Allah, yayin da aka sa ni a kabari na, sai aka sawwala mani kamar na sarmiyo ne daga sama zuwa ƙasa a kabari. Wato saka shi din yana ga kamar ya sulmiyo daga sama. Sannan kuma aka sa tobali, aka biz, aka rufe, sannan aka zuba kora. Suka gama su rufe ni suka tafi. Ruhi na ya dawo, na shiga nadama. Yace ina, ya ce ina ma ni ma ina ta ni ma an koma kamar yadda suka koma. Wato su sun rufe ni sun tafi, ina ma ni ma in tafi in bi su. A yayin nan ne fa aka cire ruhin daga harshe na, sannan jina da gani na duk ya dawo. Sai mai kira ya kira, ya ce wani daga mai ce ku shi kenan mun gama, a tashi, an bar makabari kenan. Ya ce sai na shiga bakin ciki ne, kuka a kabari na da kuncinsa da takuransa. Na ce ya laita ne kuntu ma'ar raji'ina la amiltu amalan saliha, ina ma zan koma in zama wasu koma in yi aikin kirki. To sai wani mai ansa ya ansa mai ce kalla innaha kalimatu huwa qailuha wa min wara'ihim barzuhum ila yawmi yub'athun. Nace waye kai wannan mai wannan da kake magana da ni? Yace ana ni ne Mumba Munabba. Nace mun ce waye kuma Munabba? Yace ni ne mala'ikan da Allah ya wakilta ni da dukkanin halittansa domin in faɗakar da su bayan mutuwansu, in suka ce ina ma za su koma duniya su gyara aiki. Sannan ya ja ni ya zaunar da ni, ya ce to rubuta aikinka da dukiyanka da abin da ke kanka da ke abin da ke gare ka a duniya. Sai na ce da shi ai ba zan iya kiyaye shi ba, zan gane shi ba. Bai ce baka ji inda faɗin ubangijinka ba, asahu Allah wa nasu. Sannan ya ce mini ku rubuta yanzu, ni kuma zan maka shi fita. Sai na ce to ina takardar da zan rubutu? Sai ya jawo wani janibi na likafani na, sai ga waraka. Sai ya ce to ga warƙoƙi na. Sai na ce ina alƙalami? Ya ce sababa ɗinka ya tsaka. Na ce to tawada fa? Ya ce miyanka. Sannan ya man shifta, sai gashi ina rubuta komi da na aikata, ƙarami da babba a gidan duniya gaba ɗaya ka sauka, sai da na gama rubuta har ya zuwa ƙarshe, ban rage komi ba, ƙarami ko babba, sai da na rubuta. Sannan ya karanta mini la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Sannan sai ya karɓi wannan littafi daga hannunsa, ya buga mashi stamp da hatiminsa, ya nannaɗe shi, sai ya sa man a wuyana. Sai na ji kaman an ɗora man zuwa tsun duniya ne aka tattara aka ɗora a wuyana. Sai na ce ya Munabba, me yasa kai ma haka nan? Sai ce baka ji faɗin Allah ta'ala ba, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhruju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wannan shine abin da za a gaya maka ranar kiyama in an zo da kai da wannan littafin aka shimfiɗa maka gaba gare ka. Sannan sai ya tafi ya bar ni ina kuka akai, ina nadaman abin da na aikata a duniya. Ina ma na aikata alkhairi ya zama ba za a rubuta mana wani sharri ba. Ina cikin haka nan sai ga wani mala'ikin shi kuma ya zo munkaro, ganin shi da firgitarwa, ban taɓa ganin abu mai firgitarwa kamar shi ba a duniya. Yana da sanda na ƙarfe, Ko da za a tattara, za a sa masa da duk mutum da aljanu sakalani kenan za su haɗu, ba su iya girgiza, za su ɗaga wannan sandan ba. Ya firgita ni, ya kusanto da ni, ya ja ni a gemuna, sannan ya kururuwa, ya mun kururuwa da yake da mutanen sam ƙasa za su ji wannan kururuwan duk za su mutu. Sannan shi ne ya ce, ya Abdullah, ahbirni man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma kunta alaihi fi darid dunya. Yace sai firgici ya sa harshe na ma ya kasa magana, duk na shiga ɗimuwa, ban san me zan ce ba. Ba wani jiki, wani gaba a jiki na face duk ya rabu da ni saboda firgici. Kaman jiki, kaman gaba na duk sun guzu tsire saboda tsoro. Sai rahamar Allah ta zo mini, sai na kame, na ji zuciya na nutsu, sai harshe na ya fito da magana, ta hankali na ya dawo mini. Nace, ya Abdullah, lam tafza'ani. Yace ne ai ban ji tsoron ka ba. Nace ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa anna Allaha rabbi wa muhammadun nabi wal islamu dini wal qur'anu kitabi wal ka'batu qiblati wa aliyun imami wa ba'dahu auladuhu at-tahiruna a'immati wal mu'minuna ikhwani wa anna al mauta haqq was su'al haqq was sirat haqq wal jannatu haqq wan nar haqq wa anna as-sa'ata atiyatu la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. To wannan shine zance na, wannan shine itiqadi na da Ubangiji na har zuwa makomata. To a wannan lokacin sai ce, ya Abdullah, abshir bis salam faqad najauta min. Ce to ya bawan Allah, albishirinka da kuɓuta, ka najauta min ne, ka kuɓuta daga gare ni. Yace ce fa nimna mata arus, yi bacci baccin amarya. Ko ya amarya take bacci wasu ne, yi bacci baccin amarya ko na ango ne. Sannan sai ya wuce ya tashi. To sai kuma wani shi kuma wancan munkar kenan, sai wani zo shi kuma ya mafi shi firgishi, shine nakir. Shi kuma ya zo ya kururuwa, kururuwansa ya fi na wancan. Sai da ainihin gaɓuɓɓana suka shige ma juna kamar yadda ya ɗaya kan shiga ɗaya, sai da ya gaɓuɓɓana kowanne ya kutsa cikin ɗaya. Sai ya ce mini, hatil ana amaluk, amal kawo aikinka ya Abdullah, wa ma kharajta alaihi min darud dunya, da abin da ka fito da shi daga gidan duniya. Ya ce mini da shi, wa man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. To sai na kuma shiga dimuwa, ina tunani ya mene zan ce mishi, ban san ma me zan ansa mishi saboda tsananin tsoro. To a yin nan ne kuma Allah ta'ala ya kawar man da wannan tsoro da firgici, ya kimsa mini hujja da tawfiki da yaqini. Sai na ce, urfiq bi wala tafza'ani ya Abdullahi, ce kai man hankali, kar ka firgita ni ka ya bawon Allah, wa amhil alayya, kai saurara min hatta aqul kan fa qala qul to fada. Fa qultu, sai na ce, inni harajtu bi shahadati an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna amiral mu'minin Ali bin Abi Talib wa a'immatal tahirin min dhurriyyati a'immati wa anna al-mauta haqq wal qabra haqq was sirat haqq wal mizan haqq wal hisab haqq ومصادة منكر ونكير حق وأن الجنة وما وعده الله فيها من النعيم حق وأن النار حق وأن النار وما وعدها الله من العذاب حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. سيأتي من يا عبد الله أبشر بالنعيم الدائم والخير المقيم. Yace albishirinka bawan Allah da ni'ima da wamamme da kuma alkhairi mai tsayayye. Sai ya kwantar da ni ya ce yi bacci baccin amarya. Sannan sai buɗe mini ƙofa ta daidai kaina ya zuwa aljanna, ta ƙofan ta daidai ƙafana kuma sai buɗe ƙofan wuta. Sai ce ya bawan Allah, dubi inda Allah ya kai ka na ni'imarsa, to dubi can kuma ka ga abin da Allah ya tsamar da kai na azaba.
Sannan sai ya doda ƙofan da ke wajen ƙafa, sai ya bar ƙofan da ke wajen kaina. To a lokacin sai ƙanshin aljanna ya shiga bugo mini da ni'imomi. Sannan ya yalwata kabarina iyakan ganina, sannan kuma ya kunna fitillu sun fi wata da haske, wata da rana da wata haske. Sannan ya fita. Ya ce to kaji sifata ke, kaji zance na kenan, kaga abin da na gani kenan na tsananin mutuwa. Kuma ina shaidawa, na rantse da Allah da wannan raɗaɗin mutuwa har yanzu ban daina jin shi a makogoro na, ɗakinsa a yanzu ina kai. Saboda haka kai wannan mai tambaya, to lura fa da ayyukanka, ka ji tsoron gamuwanka da mutuwanka da abin da na gaya maka. Ni shi abin da ka ga na gani kenan, alhali ina cikin mutanen kirki. To sannan sai bai sake jin maganar matacce din ba. Wannan mai wanda ya mutu ne yake ba Salmanu labari. Sai Salmanu ya ce ma Asbak yana tare da shi, to yanzu ku zo ku ɗauke ni ku koma da ni gida, ku yi mani hanut. Muka zo da shi, muka dawo da shi gida, yana da sauran numfashi. Sannan ya ɗaga kansa zuwa sama ya ce, ya man biye dihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi yurja'un wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, bika amantu wa alayka tawakkaltu wa bi nabiyyika aqrartu wa bi kitabika sadaqtu wa qad atani ma wa'adtani ya man la yukhlifu al-mi'ad, falakini judak wa aqbilni ila rahmatik wa anzirni ila dar karamatik, fa inni ashhadu Allah wa ashhadu fa inni أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأن عليا أمير المؤمنين ولا أئمة من ذريتي أئمتي وسادتي. To bai yana cikin wannan maganan sai aka cire ransa shi Salman Farisi kenan. Muna cikin haka nan sai wani mutum ya zo akan alfadara, amma ya rufe kansa, ya ce mutalassima, mutalassim, wato ya rufe ya mutalassim, ya yi ɓadda kama kenan. Wani mutum ya zo ya yi ɓadda kama akan alfadara, ya yi mana sallah, muka mai shi, muka mai da mashi, sai ce ya Asbak, ku shiga sha'anin al'amarin Salman. Sannan muka zo da hanut, sai ce a na zo da hanut ɗina. Ya zo da ruwa, ya yi masa wanka shi kaɗai, ya sa masa da kafani, ya masa sallah, muka bi sallarsa. Sannan ya je bizne shi da hannunsa. Da ya gama rufe shi zai juya, sai muka lura ta wannan mutum wane ne? Muka ce man anta ya ramuka Allah. Sai buɗa mana fuskansa, haske ya bayyana kamar walƙiya, sai gashi amirul mu'minin ne. Sai na ce da shi, ya amirul mu'minin, ya aka yi ka zo nan daga Kufa, kuma waye sanar da kai rasuwan Salman? A wani ruwa an ce Salman ya gaya musu cewa amirul mu'minin ne zai masa wanka, zai masa kuma, saboda haka ya ce kar su taɓa shi bayan rasuwa, akwai wanda zai zo yi mashi wanka. To sai to ta yau ba su gane abin da yake nufi ba, tunda ba su sawwala cewa amirul mu'minin zai bar Kufa ya je Mada'in. To sai ga shi din ne. To sai Asbag ya ce, sai ya dube ni ya ce mini, zan ɗauka, za ka ɗauki alƙawari tsakani ga Allah, ba za ka gaya ma kowa ba in matukan ina da rai a gidan duniyan. Na ce, ya amirul mumin, zan mutu kafin kai ne? Ya ce zan mutu kai a mutu kabarka. Ya ce amirul mumin, ai ni zan mutu kafin kai. Sai ya ce mana, la ya Asbag, bal ya tsuru umruk. Ya ce ya Asbag, ranka zai tsawo. Ya ce to, na ce amirul mumin, to na ɗauka maka alƙawari cewa ini mai ji ne mai ɗa'a, ba zan gaya ma kowa ba dangane da abin in ka gaya mini matukan kana da rai. Sai ya ce Asbag, bi hadar da wannan ne alƙawarin da manzo Allah sallallahu alaihi wa Ali ya mana alƙawari. Da yammacin nan na yi sallah a Kufa, na tashi zan nufi gidana. Yayin da na je gidana na shinkiɗa, sai wani ya zo, sai mai zuwa ya zo mini a bacci ya ce mini, ya Ali, Allah ya yi ma Salman cikawa. Sai na hau alfadarata wannan, na ɗauko duk abin da ake buƙata don shirya mamaci, na zo da shi daga nesa kamar yadda kake gani. Kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gaya mini, ya ce mini ni ne zan bizne shi. To sai ce daga nan kuma ban gan shi ba, sama yayi ko ƙasa yayi, inji Asba. Sai ya ɓace. Sai dawo Kufa, ana kiran sallar magariba, ya sallah tare da su. Kira tsakanin la'asar da magariba kenan ke. To wannan shine abin da ya kasance na hadisin, wai lokaci yayi nisa, na hadisin Salman. Da na yanke magana na ce ma yi ranar Litini mai zuwa da ba za a ji daɗi ba ko? Shikenan sai wannan shine ne maganar Salman Al-Farisi. Kuma wannan tambihi ne da faɗakarwa ga mu ga falallu don mu farka daga nauyi, bacci mai nauyi. Wannan wanda ya rasu ɗin nan, wanda yake ba da labari ɗin nan, tare da kasancewan Allah ya masa kimsa masa alkhairi, shi mutum ne mai aikata alkhairi a duniya da gyara da aikin kirki, kuma yana cikin adus sa'adatu wal fala. To kaji halinsa, kaji makomansa. To ina ga mu masu nutsa a cikin sha'awace sha'awace. To Allah sa ta mu ta kyau. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.